Wato akwai wata ka'ida a cikin rayuwar aure, dole sai an yi haƙuri da juna kafin a zauna lafiya. Idan aka ƙi yin haƙuri, duk wanda ya kasa yin haƙuri, ya yi gajan haƙuri, to sai Allah ya jarrabe shi. Ma'ana idan mace ta ƙi yin haƙuri, da laifi babba da laifi ƙarami, duk ta ɗauke shi a matsayin laifi wanda ta mayar da lalle lalle sai an rabu, har ta tayar da hankalinta dole sai an rabu, to idan aka rabu sai Allah ya jarrabe ta da wannan son namijin. Ta ji kamar babu kowa sai shi a duniya, shi kuma ya riga ya gama ya soke ta kenan. Haka idan shi miji ya yi wulakanci, ya yi cin mutunci, ta yi ta masa da'a da biyayya, ta yi wannan ya fito ta nan, dan kasa ko wanda shi kwata kwata sai an yi masa laifi hankalinsa zai kwanta. Duk abin da kika biki gwaninta ba, ki huto ta nan ya kushe nan, ki huto ta nan ya kushe nan, har aka zo ya saki mace, to da ƙarshe sai ga Allah ya jarrabe shi yana son ta. Amma idan kowa ya yi ƙoƙarin tsare dokar Allah, shi ya yi haƙuri gurgurdan yadda zai iya, ita ma ta yi haƙuri gurgurdan yadda za ta iya. Allah ne ya kawo rabuwa, kaddara ce ta zo, ba sakacin wani ne daga cikin su ba, to sai kaga Allah ya hutar da zuciyar kowa. Ita Allah ya hutar da zuciyarta, ko ta yi auren ko kuma ta zauna ko da ba mijin cikin kwanciyar hankali, shi kuma ko ya auren ko ya zauna ko ba matar cikin kwanciyar hankali. Shine ma'anar yughnillahu kullan min sa'ati. Ai na taɓa karanta mana wata kissa. Wani malami yana zaune na karatu, sai wani ɗalibi ya zo ya ce masa yana fama da talauci. Sai ce je ka aure. Sai je ya aure. Ba wancan hadisin ba da ake sha faɗa. Da ya je ya aure, talauci ya yi tsanani ya tsanani, sai dawo ya ce wallahi malam talaucin nan ya ƙaru sama da da. Sai ce to ka sake ta. Ya ce a to me amfani wannan fatawar taka? Ina cikin talauci ka ce in yi aure, kuma na yi, kuma talaucin yana nan, kuma ka ce in saki. To idan da ma ka san za ka ce in saki, me amfani da ka ce in yi? Ya ce a'a, fatawar farko na yi tsammanin kana cikin ma'abuta suratul nur ne. An gane ko da Allah ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Na yi tsammanin a san nasibin ka yake, to ka je kuma auren ya baka wahala. To da yanzu kuma da ka gana baka fatawa, to na dawo da kai suratul nisa'i, wa in yatafarraqa yughnillahu kullan. In an rabu Allah zai wadatar da kowa da yalwarsa kenan, shine yughnillahu kullan min sa'ati wa kana Allahu hasan hakima. Saboda haka dai Ubangiji ta'ala ya shar'anta aure, shi kuma ya shar'anta saki. A cikin aure akwai alkhairai masu dimbin yawan gaske. A cikin saki wani lokaci akwai waɗansu alkhairan sai dai ba sa bayyana ga ɗan adam. Kila a saki a koma sai a fi mutunta juna sama da da. Kila a rabu yughnillahu kullum min sa'atihi, kowa ya samu wadatarsa kuma sama da da. To kaga dukkan waɗannan alkhairai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki na Hafsa, mala'ika Jibril aka turo aka ce je ka ce ya mayar da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun. Aka ce mai yawan azumi ce, tana da qiyamul laili. Manzon Allah ya dawo da ita da umarnin Allah. Ma'ana Allah ya kaddara manzon Allah ya saki dan annabi haramun ba ne da mutum yayi. Ina ba ta fahimta. Amma ko manzon Allah ya jure ya zauna da wannan Sauda bintu Zam'a tare da ta manyanta ta girma, saboda wannan ayar ta ce masa mai wasulhu khair. Da haka idan mutum ya yi abu cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ce, matuƙar dai yayi ne ba da nufin wulakanci ba, ba da nufin cin mutunci ba, Ubangiji subhanahu wataala ba zai zarge shi ba.